إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 208 a karatun Al'adabul Mufrad, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 886 insha Allah, wato shafi na 287. Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan tonon asiri. Dalilin hakan yasa al-Imam Bukhari ya yi babi na 393, sunan babin ifsha'u sirri, babu ifsha'i sirri, babi game da bayani akan fallasar asiri, wato tonon asiri. Idan aka ce fallasar asiri, ana nufin bayyana laifin wani wanda ya kasance a ɓoye. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني الكاتب قال حدثني موسى بن علي اللخمي عن أبيه. موسى بن علي يكربو حديث daga mahaifinsa, sunansa Ali bin Rabahi ibn Qusayrin, an Amr bin al-Asi, wato hadisin Amr bin al-Asi, sahabin manzon Allah. Amr bin al-Asi yana cikin dakarun musulunci waɗanda su ne suka yada addinin musulunci a duniya gaba ɗaya. Babban sahabi ne. Su ne suka kai musulunci Turai, kuma shi ne mutumin da ya fara shugabanci a Afirka gaba ɗaya. Shi ya kawo musulunci ƙasar Masar, kuma shi ne mutum na farko wanda ya shugabanci a wajen. Tun zamanin Sayyidina Abubakar suke tafiya jihadi har zuwa zamanin Sayyidina Usman, Allah ya kara musu yarda. Amr bin La'asi jagora ne daga cikin manyan jagorori na yaƙi daga cikin sahabban manzon Allah. Saboda haka yasa maganganunsu suna da tasiri ga rayuwar musulmai. Al-Imam Bukhari ya kawo mana maganar da Amr bin al-As ya yi a matsayinsa na babban mutum, wani jagora da aka samu wanda musulunci ya amfana da rayuwarsa. Idan ya kasance irin wannan mutumin ya faɗi wata magana, to wannan maganar ya kamata musulmi ya riƙe ta da kyau. To wannan magana ce ta Amr bin al-Asi, bai jingina ta ga manzon Allah ba. Ya faɗi abubuwa guda uku a wuri ɗaya, Allah ya kara masa yarda. Da farko ya ce, ajibtu minar rajuli, ina mamakin mutum, ya firru min alƙadari, wanda yake gudun ƙaddara.
Ina mamakin mutumin da yake gudun kaddara, wa huwa muwaqi'uhu, alhali kaddara nan sai ta auku gare shi. Wa yara alqadata fi aini akhihi, kuma yana ganin haki a idon dan uwansa. Wannan ya zo cikin an-nihayatu fi garib hadis na Ibn al-Athir, yana juz'i na 4, shafi na 30. Da Larabci alqazatu ma ya ƙa'u fil aini, abin da ke fadawa cikin idon mutum. Don aka ce hakki ya fada idon mutum, to da Larabci ana kiransa alƙazatu, jam'usa shine alƙaza. Amr bin al-As ya ce mutum yana hangen haki, yana hangen haki a idon dan uwansa, wa yada'ul jiz'a fi ainihi, alhali ya bar kututture a idonsa. Wato wannan kamar karin magana yake. Ina mamakin mutumin da zai hangi idon mutum ya iya ganin haki a idonsa, amma a nashi idon akwai kututture wanda girmansa ya kai na bishiya, a nashi idon bai gani ba. Shine Ibn al-Athir a littafin an-Nihayatu fi Garib al-Hadis ya ce darabahu masalan liman yara as-saghir fi uyubin nas. Wato Amr bin al-Asi ya buga misali ne da mutumin da ke ganin abu kankani daga cikin aibobin mutane, wa yu'ayyiruhum bihi, yana aibanta mutane saboda wani laifi da suka yi kaɗan. Wa fihi min al-uyubi, alhali shi kansa yana tare da wasu aibobi, ma nisbatuhu ilaihi ka nisbatil juz'i ila al-qazati, inda za a kwatanta aibun da yake tare da shi shi kansa da aibun da yake kushe mutane da su, ya ce nashi aibun wato kaman kututture ne a kwatanta shi da haki da ke shiga idan mutum. Wato sai mutum ya bar duba nashi hakkin ya koma duba na mutane, alhali a tare da shi akwai cutar da ta ninka wancan da ke tare da mutane. Kaga kenan Amr bin al-As yana cewa ina mamakin mutumin da zai iya ganin aibu a idon wani, amma yana tare da aibun da ya ninka wannan, bai dubi nashi ba. Ya ce wa yukhriju bagna min nafsi akhihi, ina mamakin mutumin da zai ƙoƙarin fito da kiyayya daga ran dan uwansa. Da Larabci idan aka ce abignu, wannan ma ya zo cikin an-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana juz'i na 3, shafi na 92. Ad-dignu al-hiqdu wal adawa, domin duk sa'ilin da zaka bankaɗo sirrin wani, to kana bankaɗo ƙiyayyarsa ne makanka. Shine ce ina mamakin mutumin da zai ƙoƙarin fitar da ƙiyayya daga ran ɗan uwansa musulmi, wa ya da'u bagna fi nafsihi, ya ƙyale irin wannan ƙiyayyar, irin wannan sababin wannan ƙiyayyar a cikin ransa. Sannan sai ya ce wa ma wada'tu sirri inda ahadin, ban taɓa aje sirri na a wajen wani ba, falumtuhu ala ifsha'ihi, sai kuma in zarge shi saboda ya fallashe ni. Wa kaifa alumuhu, don me zan zargi wanda na bashi sirri? Wa qad biktu bihi zar'a, yana cewa alhali nawa zira'in ya fi nashi takura. Wato wannan magana ce mai ma'ana, magana ce wanda jagora ya yi kamar karin magana ne ga mai hankali. Ya ce idan zan iya ɗaukan sirri na in ba wa ma wani, to don wannan mutum ya fallashi sirri na bai kamata in zarge shi ba. Saboda ai yake cewa don me zan zargi wanda ya fallashi sirri na, wa qad biktu bihi zar'an, alhali na wa zira'i din ya fi nashi matsewa, nawa zira'in ya fi nashi matsewa. Ai tun da ka iya ba da sirrin ka ga wani, to dan ya fallashe ka kar ma ka yi mamaki. Wato abin da yake cewa dan me ma za ka gaya ma wani sirri, idan har ka iya faɗa ma wani sirri dan ya fallasa, ai bai kamata ma ka damu ba, saboda ai ka fi shi takura da ka gaya mai sirrin. Don haka in ya fallasa ba komi ba ne. Wannan sharhinsa ya zo cikin Lisanul Arab na Ibn Manzur, yana mujallar na 8, shafi na 96. Ya ce wajhu tamsil, wato misalin da yake bayarwa a nan da waɗannan maganganu da ya bayar, annal qasira zira Mutumin da ya zamanto hannunsa gajere ne, la yanalu ma yanaluhu tawilu zira. Mutumin da ya zama yana da dogon hannu, abin da ya ɗauko kai mai gajeren hannu ba za ka iya ɗaukowa ba. Wala yutiqu taqatahu, abin da yayi kai ba za ka iya ba. Faduriba masalan lilladhi saqatat quwwatuhu duna bulugil amri wal iktidari alai. Saboda haka Larabawa sai suna buga misali da wannan: idan har ka ba da amana ga wani sai ya ci, to kar ma ka damu, saboda ai ka fi shi takura da ka ba shi amana din. Tunda ko ka iya ba shi amana ya ci, to wannan ba abin mamaki ba ne. Wannan magana ta Amr bin al-Asi ta zo a wasu littafai, kamar misali akwai Kitabu Samti na Ibn Abi Duniya, wanda zaka gani a sharhin wannan hadisin yana cewa: wa ma wada'atu sirri inda ahadin afshahu alayya falumtuhu. Ni tun da nake ban taɓa zargin mutumin da na bashi sirri ya fallashe ni ba. Ana kuntu abu ya sadran haifu istawda'tuhu iyahu. Ai tun da na iya ɗaukan ajiya na ba ma wani, na ɗauki amana na gaya ma wani, na gaya masa sirri na, to ai na fi shi kunci. Saboda ka in ya fallasa, wannan ba abin mamaki ba ne. Akwai littafin da ake kiransa Sharhu Al'adabil Mufrad na Ibn Raslan. A littafin yana cewa kamar Amr bin al'asi yana gaya mana ne ka kiyaye sirrin tun farko, don idan sirri ya riga ya fita, to komai zai iya faruwa. Waɗannan maganganu na Amr bin al'asi, sahabin manzon Allah, bai danganta su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, maganarsa ce. Tana bukatan abubuwa guda bakwai, domin malamai sun yi sharhi akan wannan maganar tashi, sharhi mai tsawon gaske. Allah ya kara masa yarda. Abu na farko shine takrijin hadisin shi kansa. Wannan hadisin na Amr bin al-Asi, maganar da ya faɗa ɗin nan, kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo ta a nan, al-Imam al-Baihaqi ya kawo maganar a littafansa da yawa. Ya kawo a littafin As-Sunan al-Kubra, ya kawo a littafin Shu'abul Iman, shine hadisi na 4793. Kuma akwai littafin al-Imam al-Baihaqi da ake kira Kitabul Qada'i wal Qadar, hadisi na 501. Kuma hadisin yana cikin littafai na malaman sunna, malamai da suka rubuta littafan aqida na farko. Kusan duk littafin da ka duba sai ka gani. Misali, Kitabu Zuhudi na Ibn Mubarak, hadisi na 1448. Yana kuma Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, littafin Lalaka'i, hadisi na 235. Babu shakka wannan magana ta tabbata daga Abdullahi bin Amri, Allah ya kara masa yarda. So amma kaga bai jingina maganar sa ga manzon Allah ba. To sai dai ba shakka an samu hadisi daga manzon Allah, kuma wannan hadisin mun karanta shi ma a littafin nan Al-Adabul Mufrad, hadisi na 592. Mun karanta asali hadisin manzon Allah. Shi Amr bin al-Asi ya faɗi magana, bai jingina ta ga manzon Allah ba, amma mun karanta riwayar da aka jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira ya ruwaito hadisi mai kamar wannan, yanda Amr bin al-Asi yake faɗin maganan nan, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzon Allah ya ce: yubsiru ahadukumul qazata fi aini akhihi. Don me ɗayanku yake iya hangen haki a idon ɗan uwansa? Ka hangi idon ɗan uwa sai ka ga akwai wani haki, akwai tsinke da ya faɗa, ko wanda datti, ko wata ƙura, wanda shi ake cema alƙazata. Za ka iya hange a idon mutum saboda tsananin ƙura ido, za ka iya hangen ɗan ƙanƙanin abu da yake idon ɗan uwanka. Sai manzon Allah ya ce: wa yansal jaz'a, amma mutum sai ya manta kututture, fi ainihi, a nashi idon. Manzon Allah ya ce a idon wani ka hangi haki ɗan ƙanƙani, amma a naka idon akwai wani abu da girmansa ya kai kututturen bishiya. Shine ake nufi da aljaza. A wata riwayar ya ce aljazla shine tushen bishiya, wanda wannan ya zo a Lisanul Arab, mujalla na 11, shafi na 106. Aljizlu ma azuma min usuli shajarin muqatta', tushen bishiya shi ake ce ma aljizlu. A riwaya ta biyu manzon Allah ya ce aljaz'u, Aljaz'u shine kututture, bi ma'ana saƙun nakhla. Kowace kalma ta zo daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi yana cewa, yana gaya masahabbai, don me yasa ɗayan ku zai iya hangen tsinke ko ƙura a idon wani, amma a nashi idon akwai aibun da ya kai girman kututture bai iya gani ba? Kaga wannan magana ce da mai hankali zai gane, kuma wannan maganar ta manzon Allah ta inganta. So hadisin Amr bin al-Asi, ko da dai a hadisin da muka karanta bai jingina maganarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma hakika hadisin manzon Allah ne. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 5761. Mun karanta shi a littafin nan, shine hadisi na 592. An Yazid bin al-Asam al-Amiri qala sami'tu Abu Huraira yaqulu, wanda shi ma ya kawo shi mawqufun: yubsiru ahadukum al-qazata fi aini akhihi wa yansa al-jizla fi aini nafsihi. Abu Ubaidin yana cewa al-jizlu al-khashabatu al-aliya al-kabira. Hadisin Abu Huraira yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 33 da kuma hadisi na 5761. Yana Sahihu Ibn Hibban, Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, yana mujallar na 4 shafin 99, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 8013. So wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko da hadisi na muka karanta ɗin nan mawqufun, hadisin ya tsaya ga Amr bin al-Asi, amma akwai riwayar da ta tabbata daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, don me musulmi zai iya hangen tsinke ko ƙura ko wani hakki a idon ɗan uwansa, amma a nashi idon akwai cutar da ta ninka wannan ninkin ba ninki, amma bai gani ba? Kaga mai hankali zai gane abin da annabi yake ishara da shi. Wato za ka iya hangen ɗan uwanka yana laifi, kai kuma kana tare da laifin da ya ninka nashi ninkin ba ninki, amma baka gana ka ba. Shine abin da manzon Allah yake karantar da mu. Wato shine Amr bin al-As ya ce ina mamaki mutumin da ya san kaddara amma yake gudunta, don ko ka guje ta ta aukan maka. Ya ce wa huwa muwaqi'uhu, alhali dole sai ya cimma wannan kaddara din. Don ina mamaki mutumin da ke hangen haƙƙi a idon dan uwansa, amma ya bar wani aibu da ya kai girman kututture a nashi idon bai iya gani ba. Nashi idon bai iya ganin wani aibu da ke tare da shi ba, amma ya gani a aibun dan uwa musulmi. Yake ba da waɗannan kalamomi domin ta irin waɗannan maganganu mutane masu hankali suna samun shirya. Dalilin da yasa al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin kenan. So wannan matsala ta farko, la shakka hadisin ya tabbata daga manzon Allah. Abu na biyu wato shine sharhin hadisin. Malamai sun yi sharhi game da wannan hadisin, tunda asali maganar manzon Allah ce. Amr bin al-Asi ya faɗi irinta, ko da dai bai jingina maganar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, juz'i na 6, shafin 591, ya ce ka annal insana, wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana ishara ne, shi mutum li naqsihi, saboda na ƙasar halittan ɗan adam. Asali halittan ɗan adam akwai na ƙasa. Wa hubbi nafsihi, saboda son kai, mutum yana son kansa, ya tawaffaru ala tadqiqin nazari fi aibi akhihi. Zaka ga ɗan adam ya ƙura ido, ya naci sai ya gano aibin wani mutum. Don mutumin da kaga ya dage ƙoƙari yake ya gano aibin wani, to na ƙasa tana tare da shi. Fa yudrikuhu ma khafa'ihi, kuma idan ɗan adam ya dage zai iya ganowa, sai ya gano laifukan ko da yake suna ɓoye. Shi yasa manzon Allah ya ba da misali da hakki a cikin ido. Kaga hakki a cikin ido sai mai idon yake iya sani, in ba dai idon ya canza launi ba. Wani abu idan ya fada idon mutum ba za ka iya sani ba sai in ya gaya maka, ko idan ka dubi idonsa ka ga idon ya canza launi sannan za ka gane. Shine ya ce duk da aibun kankani ne yana idon ɗan adam, amma mutum saboda ya gano aibun wani sai ya turje ya gano inda ya gaza. Ɗan adam yakan dage ya gano inda wani ya gaza ba inda ya cika ba.
Fa ya'ma bihi an aibin fi nafsihi, shine sai manzon Allah ya ce to ai dagewar da yayi sai ya gano aibun wani, wannan dagewar ta makantar da shi har bai iya ganewa ba a tare da shi akwai aibun da ya ninka na wancan ninkin ba ninki. Shine abin da manzon Allah ke gaya mana, zahirullah khafa bihi, wanda nashi aibun ma ba a ɓoye yake ba. Kaga shi sai ya dage kafin zai gano haki a idon wani, amma nashi aibun a fili ne. Shi yasa manzon Allah ya ba da misali da nashi da kututture, ai kowa ya ga kututture ya gane. Shine manzon Allah ya ce to ka iya gano haki a idon wani, kai kuma a tare da kai akwai aibun da ya kai kututture wanda ba sai an kure ido ba, da an ganka an sani, da an ganka an san kana da aibun me. Kuma in ka dubi littafin Muwatta al-Imam Malik, akwai hadisi na 2075, wani almajirinsa da ake kiransa Abu Mus'ab Ahmad bin Abi Bakar al-Qurashi ya ce haddathana Malikun, al-Imam Malik ya karantar da mu labari, annahu balagahu, labari ya iso gare shi, anna Isa ibn Maryam alaihi salam, annabi Isa ya taɓa yin magana, kana yaqul, annabi Isa alaihi salam yana cewa la tukthirul kalama bi ghairi zikrillahi fataqsuwa qulubukum. Kar ku yawaita magana in dai magana ba zikirin Allah ba ne. Kar ku yawaita, in ji annabi Isa alaihi salam. In kun yawaita to zukatanku za su kekashe. Wato yawan magana yana busar da zuciya, sai dai fa maganan nan in ta shafi addinin Allah. Annabi Isa ya ce fa innal qalbal qasi ba'idun min Allah. Zuciyar da ta kekashe kuma tana nesa ne da Allah. Walakin la ta'lamuna, alhali ku ba ku sani ba. So ashe yawan surutu ba alkhairi ba ne ga mutum, sai fa idan wannan magana tana da alaka da addinin Allah, wanda Allah ma ya faɗa mana la khaira fi kasirin min najwahu. Annabi Isa alaihi salam ya ce wala tanzuru fi zunubin nasi. Annabi Isa ya ce ku daina duba laifukan mutane, ka annakum arbabun, kaman ku ɗin iyayen giji ne. Ku daina duba laifukan mutane kamar ku ɗin iyayen giji ne. Wanzuru fi ma fiha ka annakum abidun. In ma za ku dubi laifukan mutane, ku riƙa dubawa kaman ku ɗin ma bayan Allah ne. Amma kar ka riƙa dubawa a matsayin kai ka samu tsarkaka, don haka yanzu kai ne za ka iya gyara wani. Fa inna man nasu mubtalan wa mu'afa. Annabi Isa ya ce su mutane mutum biyu ne, daga wanda Allah ya jarabce shi sai wanda Allah ya kare shi. Farhamu ahlal bala'i, idan har kaga wanda Allah ya jarabce shi to ka tausaya mishi. Wahmadullah alal afiya, kai kuma da Allah ya kuɓutar da kai sai kai ma Allah godiya. Wannan yana cikin littafin Muwatta, hadisin al-Imam Malik, Allah ya masa rahama. To wanda ke nuna cewar duba laifin mutane bare har a yi ƙoƙarin tono sharri ba ƙaramin laifi ba ne a sunnar Manzon Allah, yana da haɗari. Malamai sun yi sharhi a kai, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafansa da yawa. Misali a Kitabul Fawaid shafi na 104 ya yi sharhi, ya ce man Arafa nafsahu ishtagala bi islahiha an uyubin nasi. Don mutumin da ya san darajan kansa to dagewa yake ya gyara rayuwarsa maimakon ya dinga duba aibin mutane. Wa man Arafa rabbahu ishtagala bihi an hawa nafsihi. Wanda ya san Allah to sanin Allah nan ya ishe shi, yana shagaltar da shi, bare har a ce ya koma bin son rai, domin son rai ke sa mutum ya koma duba laifukan mutane ya banna shi. Haka a littafinsa Miftahu Daris Sa'ada, a mujallar na farko shafin 298, ya ce min alamati ahli sa'ada wal muwaffaqina littauba. Alamar da take nuna maka, akwai alama da mutum zai iya ganewa cewa zai tsira a lahira. Akwai alamomi, Allah ka samu dace da su. Akwai alama da take nuna maka cewa duniyar ka za ta yi kyau kuma lahirar ka ma za ta yi kyau. Idan ka dubi karantarwar manzon Allah, annabi duk ya mana ishara da su. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce alamar da take nuna maka duniyar ka za ta yi kyau, lahirar ka ma za ta yi kyau, kuma za ka samu dacewa da tuba. Alamar na ɗaya, al-imsaku an uyubin nas, ka kau da kai ga laifukan mutane. Wannan babban alama ce.
Duk mutumin da bai kau da kai ga aibin mutane ba, laifukansu, ya zama shi damuwarsa sai an gano mai laifi a hukunta shi, to duniyar ba za ta mar kyau ba bare lahira. Dalili kuwa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci duniya, ya halicci mutane, ya batta hakan. Allah ya fi kowa sanin ana mai laifi, ya sani. Amma duk da haka Allah ke rufe asirin mai laifi. So yanzu idan ka nuna kai sai ka hukunta, kai sai ka yi horo, kamar kana cin gyaran Allah ne. Tamfar kana nuna Allah subhanahu wa ta'ala bai daidai ba. Amma in ka dubi naka aibu, kai ƙoƙarin gyara, to sai ka rabu da duniyar lafiya. Ke ce wal fikru fiha fa innahu man shagala bi aibi nafsihi, duk mutumin da aibun kansa ya ishe shi, fatuba liman shagalahu aibuhu an uyubin nas. Yace wannan ya ji daɗi, wannan ya tsira. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa wailun liman nasiya aibahu, duk mutumin da ya manta aibunsa, ya manta laifinsa, wa tafarraga li uyubin nasi, ya zama ba shi da aiki sai bankaɗo aibun mutane. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce haza min alamati shaqawa, wannan alama ce ta nuna mutum ya taɓe, kama annal awwala min amarati sa'ada, kamar yanda in mutum ya kau da kai ga aibun mutane, alama ce da take nuna ya ci nasara a rayuwar shi ta duniya kafin a je lahira. Idan ko mutum ya sa ido akan laifin mutane, to alama ce babba da take nuna cewa wannan mutumin ya taɓe. Allah ka tsare mu. A littafin Tariqul Hijratayn nan ma Ibn Qayyim al-Jawziya yayi magana, littafansa suna da yawa. Yana mujalla na farko shafin 270, ya ce abin da ya kamata ga musulmi an yusiyahu ru'yatu ta'atihi wa yushghiluhu bi ru'yati zambihi. Abinda ya kamata shine ka manta komi, ka riƙa duba biyayyar da kake ma Allah kai kanka, sannan ka manta laifukan mutane, ka riƙa duba naka laifin da kake ma Allah. Fala yazalu nasba ainihi, da'iman ka riƙa kawo laifukanka a gaban idanunka. Idan kana haka to zaka gama da duniya lafiya. Fa inna Allah idza arada bi abdin khairan salaba ru'yata a'malihi alhasana min qalbihi. Idan Allah maɗaukaki yayi nufin alkhairi ga bawa, to shi wannan bawa Allah yana cire tunanin wani abu mai kyau a zuciyarsa. Kullun tunaninka aikin da kake yi bai kyau ba, to alamar Allah ya nufin alkhairi gare ka kenan. Wal ikbaru biha min lisanihi, saboda haka ba za ma ka iya faɗa da harshen ka ba, ai mu ne muke kaza, ai mu ne, saboda baka ganin ma kayi mai kyau. Idan Allah ya nufin alkhairi gare ka, da'iman aikin da kai gani kake baka yi daidai ba, saboda haka kullun neman gafaran Allah kake, kana daɗa gyara wannan aikin. Shagalahu bi ru'yati zambihi, sai ya riƙa duba laifukansa, yana ta neman gafara, yana daɗa gyarawa. Fala yazalu nasba ainihi hatta yadkhul aljanna. Haka mutum zai riƙa duba laifinsa, yana ta gyara, yana neman gafara har mutuwa ta cin masa. Mutuwa na zuwa sai a ce je ka aljanna. Amma idan mutum alamar taɓewa tana tare da shi, to yana ganin a duniya su ne tsarkaka, haka yake tunani. Saboda haka duk wani mutum mai laifi ne. Wannan alama ce ta shakawa tun daga duniya kafin a je lahira, wanda duk malaman suna sun tabbatar da wannan. Allah shi tsare mu. Akwai al-Imam Abu Hatim Muhammad ibn Hibban al-Busti, wanda shekaransa 1089 rabuwansa da duniya a yau, yana cikin malaman hadisi, manyan malamai. Akwai littafinsa Raudatul Uqala, ya ce wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu tarku tajassus ala uyubin nasi. Abinda manzon Allah yake mana ishara da shi da wannan hadisin shine mu daina ƙoƙarin tono laifukan mutane, mu daina. Ma al-ishtigali bi islahi uyubi nafsihi. Manzon Allah yana kwadaitar da mu mu shagalta wajen ƙoƙarin gyara a namu aibobin, mu riƙa duba aibun mu, muna neman gafaran Allah, muna ƙoƙarin gyarawa. Fa in ishtagala bi uyubihi an uyubi ghairihi, idan mutum ya shagalta ta wajen duba nashi laifi ba laifin wani ba, araha badanahu wa lam yat'ab qalbahu, ya hutar da jikinsa sannan bai wahal da zuciyarsa ba. Fa kullama tala'a ala aibin li nafsihi hana alayhi ma yara mislahu min akhihi.
Duk sa'ilin da ya dubi nashi ran, to zai ga wani aibu yana tare da wannan aibu. Saboda haka in wani musulmi ya yi irinsa, sai ya ga shi ma ai ya taɓa kamanta irin wannan ɗin, ko da bai zama ɗaya ba. Wa man ishtagala bi uyubin nasi an uyubi nafsihi, amma duk mutumin da ɗabi'arsa ita ce bankaɗo sirrin mutane, ya tona asirinsu, ya fallashe su, amma qalbuhu, zuciyarsa tana makancewa, wata iba badanuhu, sannan jikinsa zai gaji, domin kusan duniya kullum a laifi ake. So in ka ce za ka riƙa tono masu laifi, kaga har ka mutu ba za ka gama ba, domin masu laifin suna nan a doron ƙasa da yawa, wanda kai ma kana cikin su. Wa ta'azzara alaihi tarku uyubi nafsihi, gashi can bai dubi nashi ya gyara ba, gashi nan yana ta ƙoƙarin tono sirrin mutane bai gama ba. Saboda haka sai ya gama rayuwarsa a duniya ba shi da riba. Saboda haka yasa abin da ake ce ma wai whistle blower ba shi da asali a sunnar Manzon Allah. Ya zama musulmi ɗabi'arsa ita ce ya yi ƙoƙari ya tona asirin mai laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai daban-daban ya kyamatar da shi. Allah ya samu gadi. Wanda ma in ka dubi al-mawsu'atul fiqhiyyatul kuwaitiyya, mujallad na 24, shafin 169, ajma'al ulama, duk malaman sunna kaf, babu wani malamin sunna, ala anna man ittala ala aibin, ka'idar da malaman sunna suka tabbatar ita ce, duk mutumin da Allah ya nuna mar aibun wani, au zambin, ko laifin wani, au fujurin, ko fajircin wani, limu'minin min dhawil hay'ati, in dai mutumin nan an san shi da kamun mutunci, bai shahara da wannan ba, aw nahwihim mimman lam yu'raf bi sharri wal adha, ba a san shi da wani sharri ba, ba a san shi da wani laifi ba. Saboda dan adam, kamar inda manzon Allah ya faɗa ne, kullu bani adama khata'un, duk wani dan adam mai laifi ne, in ji manzon Allah. Illa kawai laifinka ya ɓuya, shi yasa mutane ba su gani ba, ko kuma laifinka kaɗan ne, wani kuma nashi Allah ya jarabce shi da babba. So idan har Allah ya nuna maka laifin wani, wannan mutumin lam yashtahir bil fasadi, duniya bata san mutumin banza ba ne, wa lam yakun da'iyan ilaihi, sannan kuma ba mai kiran mutane ne a zo a saba ka'ida ba. Domin idan mutum ya mai da laifi abin da'awa, yana kiran mutane a yi wannan laifi, to wannan kaga ba a magana shi ta wajen waɗanda ake rufe asirinsu. Amma malaman sunna sun yi ittifaki, duk mutumin da ka gan shi yana aikata wani laifi tsakaninsa da Allah, ka an ya sharaba muskiran, ka tarar da wani na shan giya, au yazni, ko yana zina, au yafjur mutakhawwifan mutakhaffiyan gaira mutahattikin wala mujahirin, ba a fili ba, yundabu lahu an yasturahu, mustahabi shine ka rufa mar asiri. Duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. Wala yakshifuhu, kar ka yadda ka bankaɗo sirrinsa, lil ammati wal khassa, kar ka bayyana sirrinsa ga al'umma, kar ka bayyana sirrinsa ga wasu keɓaɓɓu, wala lil hakimi, ko da ga shugaba ne, au gairil hakimi. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk malaman sunna sun yarda da wannan, wanda shine abin da manzon Allah yake gaya mana. Yana daga hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na karantar da sahabbai ta ba da irin wannan misali. Manzon Allah ya ce, don me ɗayanku zai iya hangen haki a idon ɗan uwansa, ya manta kututture a nashi idon? Ai hikimar magana kenan. Don me za ka iya ganin ɗan uwanka yana laifi, saboda haka za ka bankaɗo sirrinsa, kai ka manta kana da laifi? Mutane ne mu, ba mala'iku ba ne. Saboda haka kowa da irin nasa laifi. Abinda musulunci ya yi, wanda shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da awarsa ta yi nasara, sahabbansa Allah Maɗaukaki ya rayuwarsu albarka, duk abin da manzon Allah ya faɗa suna ɗauka. Idan Annabi ya faɗi magana, shi kenan, sam'an wa ta'a. Amma mu da yanzu mun ji wani abu daga Turai, ko da ga sunnar Manzon Allah, sai mu watsar da ita. Idan aka ce ga wani abu da ake kira whistle blowing, sai mu riƙe shi. Saboda ka kana ganin ka yi ƙoƙarin neman sirrin mutum ka bankaɗo, wannan abu ne mai kyau, wanda kuma a sunnar Manzon Allah haramun ne. Abu na uku shine, wannan ka'ida ce, kamar yadda muka ce duk malaman sunna sun yi jima'i akai, babu wani malami da ke Tantama akan abin da muka faɗi ɗin nan. Ƙa'ida ce wanda an same ta ta hadisan manzon Allah da yawa. Daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Abu Huraira, wanda al-Imam Nawawi ya sa shi a cikin Arba'una Hadis, saboda yana da cikin hadisai waɗanda suke da ilimi mai faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai: "Iyyakum wa dhanna", ku kiyaye aiki da zato, fa inna dhanna akzabul hadisi, saboda shi zato shine mafi ƙaryar zantuka. Ko da gaskiya ne, in dai zato ne, manzon Allah ya ce kar kai aiki da shi. Sahabbai sun ɗauka, shi yasa suka zauna lafiya. Manzon Allah ya ce wala tahassasu da farko, ya ce kuma kada ku yi satan sauraron magana, kada ku saci sauraron magana, shine tahassasu, wanda ya zo cikin Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim a juz'i na 16, shafi na 92. At-tahassusu al-istima'u li hadisil qaumi. Abinda ake nufi da at-tahassus shine ka saci sauraron mutane, wanda a yanzu an saba, kana magana da mutum ma yana recording a waya. Ya za a yi ma ya tsinto magana ka dan ya watsa duniya ya fallashe ka? Musulmi ne ke wannan, ba ma kafiri ba. Manzon Allah ya ce satan sauraron haramun ne, wanda da shi annabi ya fara. Sannan manzon Allah ya ce wala tajassasu, kada ku riƙa tone-tone, shine tajassasu. Wala tajassasu, at-taftishu an bawatin al-umur. Abinda ake ce ma at-tajassus shine ka ringa ƙoƙarin sai ka gano abin da ya buya game da halayen mutum ko dukiyarsa. Ya aka yi wane ya samu kaza? Wanda ya halicce shi ya masa sababin samu, ko ta halal ko ta haram, Allah ya fi ka sani. Naka a wanne? Shine malamai suke cewa aksaru ma yuqalu fi sharri, duk kalmar da ka ji an ce at-tajassus, to akasari abin ya shafi sharri. Don haka yasa ake kira aljasusu, mai leƙen asiri, sahibu sirri sharri. Manzon Allah ya ce wala tahasadu, kuma kada ku yi hasada, domin da yawa hasada ke ɗaukan mutum ya yi ƙoƙarin gano yadda aka yi samu dukiyar. Ba ruwanka. Manzon Allah ya ce kada ku yi hasada, ku riƙa ƙyashi don me wane ya samu abu. Har abada mutum bai samun abin da Allah bai rubuta mishi ba. Iyakar abin da ka samu wallahi shine wanda Allah ya rubuta ma. Kaga shi yasa wannan sahabi Amru bin al-Asi cikin maganarsa abin da ya fara da shi ya ce ajibtu minar rajuli yafirru min al-qadari wa huwa mawaqi'u. Ina mamakin mutumin da ke gudun kaddara, ita kuwa kaddara nan ko ka guje ta sai ta same ka. So ba ka samun wani abin da Allah bai kaddara maka shi ba. Manzo Allah ya ce wala tadabaru, kuma kar ku yi kiyayya. Me ke sa mutum ya binciki sirrin wani? Saboda kiyayya. Ba ka san shi, bari za ka tone-tone ya za a yi a samu asali, musamman tafiya irin ta siyasa. Ga musulmi ne zai biya kuɗi a je a tono sirrin wani saboda abokin adawarsa ne ta wajen zaɓe. Allah ka shirye mu. Manzon Allah ya ce wala tabagabu, kar ku yi gaba. Ƙarshen maganar annabi sai ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana. Manzon Allah ya ce ku zama bayin Allah ƴan uwan juna. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu ma yunha an tahasud wa tadabur, hadisi na 5717, da kuma Sahihu Muslim, babu taharimi dhanni wa tajassus, hadisi na 2563. Wanda wannan hadisin muttafaqun alai ya sa sahabbai sun riƙe duk abin da manzon Allah ya faɗa ɗin nan, da suka riƙe sai suka zauna lafiya. Duk abin da annabi ya faɗa ɗin nan sahabbai sun kiyaye. Allah ka samu iya koyi da su. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da zato, domin zato shine farko. Kaga mutum ya samu kuɗi, baka san wace hanya ba, ina ruwanka? Abin da ake nufi shine at-tuhuma allati la sababa laha. Ka fara zargi, ka fara tunani a zuciyarka wanda babu sababi. Kamar yattahimu rajulan bil fahisha min ghairi an yadhhara alaihi ma yaktadiha. Don haka daga nan sai manzo Allah ya tsallaka ya ce wala tajassasu, kuma kar ma ku ringa bincike, kar ma ku yi bincike. Da farko zato ne ya zo ranka, ya aka yi wani ya samu dukiya? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan zaton kai jifa da shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in baka yi ba to za a kai ga za ka fara yunkurin sai ka binciko. Wannan binciken ma sai manzon Allah ya datse shi.
Ya ce shi kansa tone-tonen kar ai. Wa zalika anna shakhsa yaqa'u lahu khatiru tuhuma. Al-imam al-Qurtubi ya ce da farko abin da shaidan zai fara jefa ma a ranka shine ya aka yi wane ya samu dukiya, to ina ruwanka? Ba kai ka halicci dan adam ba, ba kai zaka azurta shi ba. Idan ya samu, mahaliccin shi ya fi kowa sani, yana ganin shi. In hanyar halal ne yana ganin shi, in hanyar haram ne yana ganin shi. Allah bai turo ka ka zan mai hisabi akan bayin Allah ba. Fa yuridu an yatahaqqaqa. Idan mutum ya ki watsi da wannan tunanin, to sai ya fara, shaidan sai ya sa mai tunanin abinci ko sirrin wannan mutumin. Wa yabhafu wa yastami'u. To daga nan ta ya za a yi abinci ko sai a fara zuwa abokan hiransa, yaya kuka ji mutumin nan? Kaga shine manzo Allah ya ce wala tahassasu, ya fara da karma ku saurari maganganu saboda ku gano sirrin wani. Fa yabhathu wa yastami'u. Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda duka wannan ya zo cikin Alqur'ani, da kansa ya hana, yana Suratul Hujurat aya ta 12. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nisanci zace-zace masu yawa. Wanda wannan ya nuna maka cewa galibin zato babu alheri a tare da shi. Shi yasa ya ce inna ba'd adh-dhanni ithmun. Nan ma Allah ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan maitan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ya zama hadisin manzon Allah ya dace da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani. Alal amri bi sauni irdil muslim gayata siyana. Al-imam al-Qurtubi ya ce in ka ɗauki wancan hadisi ka hada da wannan aya ta 12 ta Suratul Hujurati, to gaba ɗaya babu inda Allah ya tsare mutuncin musulmi daga Ƙur'ani zuwa ga hadisin manzon Allah fiye da waɗannan gurare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mutuncin musulmi. Ka duba ta inda aka tsare. Da farko an ce kar a maka mummunan zato. Na biyu, in an yi zaton kar a yi aiki da wannan zaton. Daga zaton Allah ya fara hanawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin sa filla filla cikin hadisi. Taqaddumin nahyi anil khawd fihi bidhanni fa in qala adh-dhannu abhasu li atahaqqaqa. Idan mutum ya ce ai zato na yi shine nake ƙoƙarin in tabbatar, sai a ce masa to ai Allah ya ce wala tajassasu, kuma Allah ya ce kar ku yi tone tone. Kaga da farko zaton ma an hana ka, tone tonen ma an hana ka. Fa in qala tahaqqaqtu min ghairi tajassus, idan mutum ya ce to aini ban yi zato ba, ban yi tone-tone ba, amma na tabbatarwa na ɓarawo ne, to sai Allah a ƙarshen ayan ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da. A ƙarshen ayan sai Allah ya ce kuma kada sashin ku su yi gulman sashi. Kaga nan ma an datse ka. So ba ta inda mutum yake da uzuri ta inda zai fito wato ya tono sirrin wani dan uwa musulmi, ba shi da wannan uzuri a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. الإمام المناوي a littafinsa Faidul Qadir, yana juzu'i na farko shafin 713, ya ce wal khitabu li wulati al umuri wa man fi ma'anahum. Kamar yadda muka ce, Amru bin al-Asi wanda ya faɗi wancan magana da muka karanta a littafin Al-Adabul Mufrad, jagora ne, shugaba ne. Shi ya fara ma riƙe shugabanci gaba ɗaya a Afirka, shi ya fara mulki a Misra zamanin Sayyiduna Umar har zuwa zamanin Sayyiduna Usman kafin ya cire shi. Allah ya kara musu yarda. Amru bin al-Asi shi ya kawo musulunci Misra, kuma suka kawar da daular kafirci a Misra, suka kafa daular musulunci. Shine musulmin da ya fara shugabanci, shi ya faɗi wannan magana. Saboda haka yasa al-Imam al-Munawi ya ce wannan magana ta Amr bin al-Asi cewa mutum ya daina duba haki a idon wani alhali yana da aibun da ya fi na wancan, ya fi tasiri ga shugabanni akan mabiya. A matsayinsa na shugaba ne yake faɗin wannan kalma. Saboda haka shugaba ya fi kau da kai ga laifukan mabiya Wato shi ke sa a samu maslaha ga shugabancinsa. Mun karanta hadisin 248 a baya a littafin nan Al'adabul Mufrad, hadisin Jubair bin Nufair al-Hadrami, wanda ya ba da labarin Muawiya. Dama lokaci guda ne, dama an samu lokaci guda waɗanda mutane ukun nan su suka fi ƙarfi a duniya gaba ɗayanta. A gabas, Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ba kamar shi. A arewa, Muawiya bin Abi Sufyan, babu kamar shi. A yamma, Amru bin al-Asi, wanda ya faɗi wannan magana, babu kamar shi. Su uku a lokaci guda a duniya wanda sun fi kowa ƙarfi. To kaga mun ji maganar wannan shugaba ta yankin yamma, shine Amru bin al-Asi, wanda yana Misra. Shi kuma Muawiya wanda yake arewa, mun karanta nasa hadisin a wannan littafin Al'adabul Mufrad, shine hadisin 248 a littafin nan. Jubairu bin Nufair al-Hadrami ya ce ya ji Muawiya ya karanta wani hadisi: "Sami'tu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kalaman nafa'ani Allahu bihi." Muawiya ya ce na ji wata magana daga Annabi, wannan maganar da na ji daga manzon Allah, Muawiya ya ce magana ta amfanar da shugabanci na. Wato ya amfana da wannan kalmar guda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Annabi ai baya magana ta son zuciya, la yantiqu anil hawa. Duk maganar da manzon Allah ya faɗa, in za ka ɗauke ta ka riƙe, wallahi sai ka ci ribanta a duniya da kuma kiyama. Muawiya ya samu shugabanci ta arewa, yankin Sham. Ya ce ya taɓa jin magana daga manzon Allah, wannan magana da ya ji daga wajen manzon Allah ta amfane shi a shugabancinsa. Manzon Allah ya ce: "Innaka izattaba'ta ribata fin nasi afsadtahum." Manzon Allah ya ce idan za ka riƙa bin zargi ga mutane kana shugaba, to mutanen ɓata su za ka yi, ba gyara su ba. Idan kana matsayin shugaba sai ka riƙa bin arriba, shakka da kokonto ga mutane, to ta jama'an naka lalacewa za su yi, ba gyaruwa ba. Shine sai Muawiya ya ce: "Fa inni la attabi'u ribata fihim fa ufsiduhum." Ni ba na bin shakka game da al'ummata. Muawiya ya ce ba na bin kokonto don na samu zato game da mutum, ba zan bi wannan zaton ba, domin na tabbata abin da Annabi ya faɗa zai faru. Manzon Allah ya ce in shugaba zai bi zato akan mabiya, to waɗannan mabiyan za su lalace, ba gyaruwa za su yi ba. Wanda wannan sharhinsa ya zo cikin Nihayat fi Garib Hadis, yana mujallar na biyu, shafi na 287, da ya ce arraibu wa huwa bi ma'ana shakki. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza tahamahum wa jaharahum bi su'i dhanni fihim. Manzon Allah yana cewa idan shugaba ya zan yana zargin mabiyansa kuma yana bayyana zargin a fili, yana zargin su, addahum zalika ila irtikabi ma zunna bihim. Wannan zargin da shugaba yake wa mabiya zai tunzura su su kai ga yin abin ko da ba sa yi. Fa fasadu, kaga kenan sun daɗa lalacewa a maimakon su gyaru. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu nahyi an tajassus, duk yana ƙarƙashin hani da aka yi game da tonon asiri, fallasa da sauransu, wanda shi yasa al-Imam Abu Dawud ya kawo hadisin a nan. A riwaya ta al-Imam Abu Dawud, Muawiya ya ce: "Sami'tu Rasulullahi yaqul," na ji manzon Allah yana cewa, "Innaka in ittaba'ta awratin nasi afsadtahu." Idan ka ce za ka riƙa bin al'auran mutane, to lalata su za ka yi. Au kitta an tufsidahum, ko kuwa ka kusa ka lalata su. Wato da'iman ka riƙa duba inda mutane suka ci suka yi nasara, ba inda suka gaza ba. Shine sai Abu Darda'i, kaga shi ma sahabi ne, lokacin da Muawiya ya faɗi wannan hadisi sai ya ce: "Kalimatun sami'aha Muawiyatu min Rasulillah nafa'ahu Allah ta'ala biha." Kalma ce da Muawiya ya ji daga manzon Allah. Muawiya sai ya riƙe wannan kalma, shugabancin da ya yi har ya gama sai nasara ake samu, saboda Muawiya baya duba inda jama'a suka gaza, sai dai inda suka samu kamala. Baya duba ta ina mutum ya gaza, baya aiki da zato a kansu. A wane aka samu kuɗinka, a wane aka zaɓa rauni, babu. Abin da ya bayyana shi zai aiki da shi.
Baya aiki da zato akan al'umma shi, saboda wannan hadisin na manzon Allah. Kuma hadisin malamai da yawa sun inganta shi, wanda hadisin ma yana Riyadus Salihin. Al-Imam Nawawi ya inganta shi ne hadisin 508, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4889. A riwayar al-Imam al-Baihaqi, babu ma ja'a fi nahyi an tajassus, duk da yana ƙarƙashin hani da aka yi game da tonon asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka inittaba'ta auratin nasi. A wata riwayar ya ce atharatin nasi. Idan kana bin al'auran mutane, ko in kana bin tuntuɓen mutane, wato inda mutane suka yi kuskure nan za ka riƙa nemowa, to duk wannan yana sa mutane su lalace, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ka dubi shugabancin manzon Allah, manzon Allah bai aiki da zato akan jama'a, bare shi ma da Allah maɗaukake sanar da shi munafikai. Allah ya sanar da shi munafikai ga sunan ratata, yana ganin su za su zo a yi mu'amala a tashi, amma manzon Allah bai nuna, kuma ya san wani munafiki ne. Manzon Allah ba zai nuna ba, zai yi mu'amalar yanda ka san bai san ka ba. Amma in ka tashi wani lokaci sai manzon Allah ya ce dubi wani, kai to Allah ya shirye shi, saboda shi ya riga ya sani. Amma aikin ba nashi ba ne, sanin gaibu aikin Allah ne. Tun da Allah ya bar abu a ɓoye, kai ɗan adam baka da ikon gano shi. Idan kuwa kai ƙoƙarin sai ka gano, to shine abin da malamai suka faɗa, za ka ɓata duniyar ka, lahiran ma ta ɓaci. Allah ya kare mu. Sannan akwai riwayar da ta zo tana Al-Mujamul Kabir, hadisin 859, manzon Allah ya ce a'ridu anin nasi. Manzon Allah ya ce ku kau da kai ga laifukan mutane, ku kawar da kai ga laifukan mutane. Alam tara annaka in ittaba'ta ribata fin nasi afsadtahum? Shin baka gani idan har ka ce za ka riƙa bin zato ga mutane sai ka lalata su? Saboda haka hadisin ya zo a littafin Ibnu Abdulbarri, sharhin Muwatta at-Tamhid, hadisi na 3005, ya zo ta riwayar Abu Umama al-Bahili. Kaga kenan baya ga hadisin Muawiya akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah wanda duk suna da alaka da haka. Misali hadisin Abu Umama al-Bahili, manzon Allah ya ce innal amira, shugaba, izabtagar ribata fin nasi, idan ya zan yana bin zato ga mutane, afsadahum, sai ya lalata al'umma shi maimakon ya gyara su. Wannan hadisin an same shi daga Muawiya da Abu Umama al-Bahili, an same shi daga Kasir bin Murra da Amr bin al-Aswad da al-Miqdam bin Ma'di Karib an nabi bi mislihi. Duk waɗannan sahabbai sun ruwaito daga manzon Allah, wanda zaka samu a Takrijus Sunna hadisi na 1073. Shi yasa al-Imam al-Munawi da ya dubi waɗannan hadisan a littafin Faidul Qadir, juz'i na 2, shafin 409, ya ce gaba ɗaya hadisan nan maksudul hadis, manufar hadisin shine hassul imami ala tagafuli. Manzon Allah yana kwaɗaitar da duk mutumin da ya zama shugaba ya kau da kai. Idan mutum shugaba ne, ya zama mai kawar da kai, ba mai sa ido ba. Mai kawar da kai abin da bai iso gare ka ba, abin da Allah bai bayyana shi ba, kar ka nemi bayyana sa. Wa tagaful wa adami tatabbu'il aurati, kada ya zama ya mai da hankali wajen tonon asiri. Fa inna bidhalika yaqumu an-nizam. Al-Imam al-Munawi ya ce idan ana neman tsari na rayuwa, to ka'ida ne sai an bi wannan mataki da manzon Allah ya karantar da mu. Wa yahsulu al-intizam wal insanu qallama yaslam min aibihi. Shi mutum yana da wuya a ce ba shi da nashi aibu. Falau amalahum bi kulli ma qaluhu aw fa'aluhu ishtaddat alaihim al-awja wa ittasa'a al-majal, bal yasturu uyubuhum. Abinda ake so ga shugaba, idan ma mai laifi ya bayyana gaban shi, ya yi ƙoƙari ya rufe masa aibu din, wa yasfah, ya yafe mishi, wala yattabi'u auratin wala yatajassas alai. Wannan ita ce ka'idar Allah ga shugabanni a tsarin sunnar Manzon Allah. Shugaba kada ya bankaɗo sirrin jama'arsa, kuma ko da aibun ya fito gare shi, ya tagafal. Idan aka ce ya tagafal, ya fi kau da kai ga wannan aibu akan hukunta shi, wa yasfahu, ya zamanto ya yafe. Wanda wannan ka'idar Allah da kansa ya ɗora manzonsa a kanta.
Allah ne da kansa ya ɗora annabi a kanta, wanda yana cikin Alƙur'ani, Suratu Ali Imran, aya ta 159. Allah ya ce ma annabi: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, walau kunta faddan galidhal qalbi lan faddu min hawlika." In ji Allah. Sai Allah madaukake ce: "Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri, fa idza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin." Wannan tsari ne da Allah da kansa ya ɗora manzo a kai, wanda yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ko nasarar da kake samu wata rahama ce ta Allah. Yana gaya ma manzon Allah, nasarar da kaga kana samu rahamar Allah ce, saboda Allah ya yi ka mai sauƙin hali. Walau kunta faddan galidal qalbi, da ka zama shugaba mai kaushin hali, mai taurin zuciya, lam faddu min haulika, duk wanda ke kusa da kai zai gudu. Sai manzo Allah ya ce: "Fa'afu anhum, in ma laifin su ya fito ka yafe." In ji Allah mahaliccin bayi, laifin ma in ya bayyana ka ce an yafe. Bayan ka yafe, ka san mutum mai laifi ne fa, ka san shi mai laifi ne, laifin ya bayyana, wanda shine bayanin al-Imam al-Munawi: yasturu uyubahum wa yatagafal wa yasfa. Laifin ya bayyana, Allah ya ce ka yafe. Bayan ka yafe, sai Allah ya ce: "Wastaghfir lahum", ka taya su ma addu'a Allah ya gafarta musu. Ka taya jama'an naka addu'a Allah ya gafarta musu. Sannan ba a tsaya haka ba, Allah ya ce: "Wa shawirhum fil amri", in za ka yi hukunci sai ka nemo shawararsu. Masu laifin nemo su. Ai laifinsa wani gefe ne, tana yiwa kuma yana da ƙwarewa a wani gefen. Sai ka ce: "Wani, da kai za mu yi shawara, zo mu zauna." In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Allah bai ce dole sai ka bi shawarar da suka baka ba. Fa'iza azamta, lokacin da ka zaka hukunta abu, mai Allah ya ce? Fatawakkal ala Allah, zaka dogara ne ga hukuncin Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkil. Wannan shine tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi, kuma da hakan ne Allah ya bawa shugabancinsa nasara. In ka dubi littafan tafsiri game da wannan aya ta Suratu Ali Imran, misali tafsirin al-Imam Razi, at-Tafsirul Kabir, mujallal na 9, shafi na 68, ya ce: at-tawakkul huwa an yura'i al-insanu al-asbab adh-dhahira. Da Allah ya ce ma annabi, idan ka yunkura zaka hukunta wani abu, ka dogara ga Allah, wato shine ka yi aiki da sababi na zahiri, walakin la yu'awwilu bi qalbihi alaiha, bal yu'awwilu ala ismatil haqqi. Kada ya ɗauki zuciyarsa ɗaya zai yi aiki da ita. A matsayinka na shugaba, ka dogara da abin da hujja ta tabbatar da shi, wanda in ka yi hakan to nan da nan za a samu nasara. Saboda haka yi ce: la hilma ahabbu ila Allah ta'ala min hilmi imamin. Babu juriya, dauriya wanda Allah ya fi so kamar dauriyan shugaba ga jama'arsa. Wa rifkihi, babu wani sassauci da Allah ya fi so kamar sassaucin shugaba ga jama'arsa. Wala jahala abgadu ila Allah, babu jahilcin da Allah ya fi kyama min jahali imamin, kamar jahilci na shugaba, wa kharaqihi, da kuma wautarsa. Saboda haka idan shugaba ya zan Allah ya ba shi haƙuri, Allah ya ba shi fahimta, to Allah Maɗaukaki yana son wannan shugaba akan mutumin da bai dace da hakan ba. Malamai da yawa sun yi sharhi kan wannan hadisi da muka faɗa kamar yadda bayani ya gabata. Daga cikinsu akwai al-Imam al-Ghazali a littafinsa Ihya Ulumuddin, yana mujallar 8, shafi na 650, yana cewa: faman arada an ya ariba uyuba nafsihi falahu arba'atu turuq. Don mutumin da yake son ya tsira daga abin da manzon Allah ya faɗa, musamman dai shugaba, to yana da hanyoyi guda huɗu. Na farko, an yajlisa baina yaday shaykhin basirin bi uyubin nasi. Ya zamanto shugaba yana samun damar zama gaban malami, muttali'in ala khafayal afati wa yattabi' isharatahu fi mujahadatihi. Idan shugaba yana iya zama gaban malami, to Allah zai tsere da shi. Ya ce na biyu, a tariqu sani an ya tuluba sadiqan saduqan basira. Dole sai shugaba ya sa lura game da makusantansa, ya zamanto masu gaskiya, masu basira, masu addini. Yulahizu ahwalahu wa af'alahu, waɗanda za su riƙa lura da take-takensa da mu'amalarsa da hukuncinsa, za su gaya mar ta kaza ka bar hanya, ta kaza ka yi daidai.
Ya ba da misali da Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar musamman yake gaya wa mutane, ya ce musu: "Rahimallahu imra'an ahda ilayya uyubi." Allah ka yi rahama ga duk mutumin da ya nuna min inda na gaza. Sayyidina Umar yake faɗa gaban jama'a: "Ya Allah, ka yi rahama ga duk mutumin da ya gaya min inda na gaza." Kaga kenan sai na Umar yana neman ma a sanar da shi ta ina ne ya gaza, kuma duk mutumin da ya faɗa mar inda ya gaza, sai na Umar zai ɗauka. Wa kana yas'aluhu Huzaifa, saboda haka da ya tabbata Huzaifatu bin al-Yamani na hannun daman manzon Allah ne, Allah ya sanar da annabi sunayen munafikai. Manzon Allah ya kira Huzaifa ya ƙirga masa. Saboda haka yasa ake kiransa sahibu sirri rasulillah, ma'abucin sirrin manzon Allah, Huzaifatu bin al-Yamani. Da yake Sayyidina Umar ya sani, ya lallaba ya jawo shi a jiki. To haka ake so, saboda ya san akwai riba da za a ci ta gefen Huzaifa. To kana yas'alu Huzaifa, ya ce masa: "Anta sahibu sirri rasulillah fil munafiqin." Huzaifa, kai ne fa manzon Allah ya baka sirrin sunayen munafikai a zamaninsa. To don Allah, kaga dai yanzu ina shugabanci, fa hal tara alayya shay'an min asarin nifaqi? Shin tafiyar tawa kana ganin akwai alama ma ta munafinci? Yana ma so ya sani. Ashe kaga sai ka nemi sani, Allah ya sanar da kai. Saboda haka yana kusantar Huzaifa, kuma Huzaifa Allah subhanahu ta'ala ya riga ya sani, ya sanar da shi. Shi kansa Huzaifa ya san darajarsa bata kai ta Sayyidina Umar ba, amma Sayyidina Umar bai gaza ta wajen neman wannan ilimi, tunda Allah Maɗaukaki ya keɓanta Huzaifa da shi. Saboda haka yana kusantarsa. Shine al-Imam al-Ghazali ya ce: fa huwa ala jalalati qadrihi, ka duba girman Sayyidina Umar, wa uluwi mansibihi, hakaza kanat tuhmatuhu li nafsihi. Me ya Sayyidina Umar yake yi? Kaga yana aiki da hadisin da muka karanta. Sayyidina Umar yana duba nashi laifi, yana ƙoƙarin ya sani ko dai ma yana cikin munafikai. Sayyidina Umar ba wai duba mutanen yake waye munafiki ba, shi kansa yake duba kansa, ta ina na zan munafiki. Shine abin da manzon Allah ke karantar da mu, ka sa lura akan naka laifi, ba laifin mutane ba. To ya zama shugaba, ya zama wannan shine matakinsa. Shine malamin ya ce: fa kullu man kana awfara aqlan wa a'la mansiban, duk wanda Allah ya bashi ɗaukaka, kana aqalla ijaban wa a'zama ittihaman li nafsihi. Da zaran mutum ya samu girma, to ya bar tunani ma kansa, ya koma tunani ma al'umma. Amma abin da aka fi so da kai, ka koma tunani ma kanka in abin da ya shafi laifi ne, maimakon ka ringa tunani wato ma ainihin laifin yana ga al'umma. Ya ce hanya ta uku, an yastafi da ma'arifatu uyubi nafsihi min alsinati a'da'ihi. Shugaba ya zan yana ɗaukan maganganun maƙiyansa, domin ta nan kana samun riba. Idan maƙiyinka ya ce baka iya kaza ba, daga rana sai ka fara ko. Na huɗu, an yi khalitan nasa, ya kasance kana cuɗanya da mutane. Karka ƙyale, kar ka ƙyale sai an gaya ma. Ka duba Sayyidina Umar, dare yayi bai zama sai ya zaga unguwanni da kansa, sai ya taho ya ji mai ke faruwa a ƙasa. Da duk mutumin da zai yi wannan, fa kullu man ra'ahu mazmuman fi ma bainal khalqi falyutalib nafsahu bihi wa yansubuha ilayhi, fa innal mu'min mir'atul mu'min. Shi mumini madubi ne ga mumini. Saboda haka idan shugaba zai shiga kasuwa, rayuwar talakawan da ya gani a matsayinsa na mumini, ya kamata wannan ya zama madubinsa, shi ma nashi rayuwar kenan. Wannan abin da shugabannin farko suka yi kenan. Fayara min uyubi gairihi uyuba nafsihi. Saboda haka in jama'a na zaune lafiya, sai ya auna da rayuwar shi. Sayyiduna Umar a lokacin da aka shiga fari, ya yi kansa alkawari bai sake cin nama saboda talakawa sun shiga yunwa. Har ma sai da ya kai ga ramewa, sahabbai suke marfaɗa, za ka mutu fa. Ya ce to ya za a yi ya ci daɗi alhali talakawa na cikin wahala? Wato shine almu'minu mir'atul mu'min, mumini ya zama madubi ga mumini. Ya ce idan shugaba ya ɗauki matakai hudun nan, ya tsira. Shugaba ya kai kansa gaban malami, ba malaman su kawo kansu gaban shi ba. Idan zai iya zuwa gaban malami, to zai gaya mar gaskiya. Kuma duk mutumin da zai bi waɗannan matakai, to cikin ikon Allah, Allah zai tseratar da shi.
Wanda yana abin da ya shafi tonon asiri, dama ya fi alaka da shugabanni kamar yadda malamai suka faɗa. To sai abu na huɗu, shi kansa tonon asirin ya samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tonon asiri ya samu hadisai daga manzon Allah, shi kansa yana da aibu. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istama'a ila hadithi qaumin wa huwa lahu karihun aw yafirruna minhu. Don mutumin da zai saci sauraron wasu mutane alhali ba su so ba ko suna gudunsa, subba fi udhunihi anuku yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama za a narka ƙarfe a ɗura mar a kunnuwansa. Don mutumin da aikinsa kenan ya nemo maganar wasu alhali ba sani ba, ya ɗauko maganarsu na sirri saboda ya tono asirinsu, manzon Allah ya ce sai an marhaka a kiyama. Su kaga yana da haɗari. Kuma hadisin yana Sahih Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya babi akai, babu man kazaba fi hulmihi, hadisi na 742. Akwai riwaya da ta zo subba fi udhunihi yawmal qiyamati azabun. Manzon Allah ya ce a ranar kiyama sai an ɗura azaba a kunnuwan mutum. Saboda haka yasa mutane idan suna ganawa bai kamata ka shiga ba. Duk wani abu da ya zama na sirri, kar ka yi ƙoƙarin sai ka gano shi. Ƙoƙarin ganowan haramun ne a sunnar Manzon Allah. Akwai riwaya da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istama'a ila hadithi qaumin, duk wanda ya saurari zancen wasu mutane, wala yu'jibuhum an yastami'a hadisahum, alhali su ba sa son mutumin ya ji maganar su, uziba fi uzunihi anuku, za a narka ƙarfe a dura a kunnuwarsa a kiyama. Wanda wannan ya zo cikin hadisai da dama ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya shugabanci, lokacin da manzon Allah yake da rai, idan sahabbai sun kawo magana na tsegumi, manzon Allah nan take yake kwaban su, baya gaskantawa. Akwai misali da hadisin Itbanu bin Malik, wani sahabi ne wanda hadisin yana Sahih Bukhari da Muslim, ana kiransa Itbanu bin Malik, ya makanci, Allah ya kara masa yarda. Saboda haka sai ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, anni uhibbu an ta'tiyani ya Rasulullah, ina so ka zo gidana, fatusalli fi manzili fa attakhidhahu musalla, ina so ka yi sallah a gidana, wurin da kai sallan nan zan riƙe shi wurin sallah na. Yana so ya tabarruki kenan da ainihin bigiran da manzon Allah ya sallah, yana so ya mai da shi wurin sallah a gidan. Fa ja'a Rasulullah, sai manzon Allah ya zo gidan. Wa ja'a qaumuhu, da jama'ar unguwa suka ji cewa Annabi zai zo unguwa, sai aka haɗu a gidan. Wa tagayyaba rajulun minhu, amma sai zama akwai wani mutum ɗaya a gidan wanda shi bai zo ba, baya gurin ranar da Annabi ya tafi wannan gidan, shi wannan mutumin baya nan, ana kiransa Malik bin Dukshum. Wa fil khabari annahu alaihi salam dakhala wa huwa yusalli fi manzilihi wa ashabuhu yatahaddasuna bainahum. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan gida, yana zuwa ya ce ina ne kake buƙatar a yi sallah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gabatar da sallah din, mutanen da suka zo sai ya zamanto suna maganganu kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ya ce ai kaga wani baya nan, ai munafiki ne, kaga Annabi shugaba ne. Sai gashi waɗannan suna cewa wanda bai halarci lokacin da Annabi ya je wannan gidan ba, sai ana maganar ai munafiki ne, ya za a yi a ce Annabi zai zo gidan nan amma shi ya tafi. Nan take sai manzon Allah ya ce alaysa yashhadu an la ilaha illallah? Shi wannan da kuke cewa munafiki ne ya taba cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah? In ji manzon Allah. Ya taba yin kalmar shahada? Suka ce innahu yaqulu zalika, ya faɗa, wa ma huwa fi qalbihi, amma dai ya faɗa da baki baya zuciya. Su kaga kenan an shiga gefen da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanta da shi, don babu wanda ya san zuciyar bawa sai Allah. Shine sai manzon Allah ya ce innahu la yashhadu ahadun annahu la ilaha illallah wa anni rasulullah, babu wanda zai shaida cewar ba abin da ya cancanta abauta mu face Allah, Ya shaida cewa ni manzon Allah ne, fa yadkhulun nara, sannan kuma ya shiga wuta a ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya ce ba zai yi ba. Aw tat'amakum, manzon Allah ya ce wuta ba za ta taɓe shi ba. Yanzu kaga shugabancin annabi, a ce manzon Allah zai zo unguwa, mutum baya nan, yayi tafiya shi, ai kaga za a ɗauka ai maƙiyin manzon Allah ne. Amma da annabi ya zo sai kare shi yake. Manzon Allah yana kare shi ga jama'a, maimakon shi ma annabi ya yi aiki da zato. Da zai aiki da zato a ce ai wani ashe yana cikin maƙiyana. Manzon Allah sai yana ta kare wannan mutum, yana cewa ba haka ba ne. Wanda malamai da suka kamar Ibnu Abdul Barri a Kitabut Tamhid ya ce wala yasihu minhu nifaq, wannan sahabin kuma ba a ma alakanta munafinci da shi, saboda ya halarci yaƙin Badar, duk wani yaƙin da manzon Allah ya halatta da shi aka yi. So kaga wannan ai baka ma jingina shi da ainihin munafinci. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ya gudanar da shugabancinsa, wanda shi yake nuna maka duk sa'ilin da zargi ya taho, to bai dace ga mutumin da yake shugabanci ya aiki da shi ba. Abu na biyar, malamai suna aji mutumin da ke tonon asiri a matsayin annamimi. Annamimi shine mai ƙoƙarin haddasa husuma. Wannan ya zo cikin Kitabul Azkar na al-Imam Nawawi. Al-Imam Nawawi ya ce qala al-ulama'u annamimatu naqlu kalamin nasi ba'dihim ila ba'd ala jihati al-ifsad bainahum. Annamimanci shine ya ɗauki maganar wannan akai wajen wannan. Kaga duk wanda ke ƙoƙarin tono asirin wani zai ta ɗauko labari saboda ya zo yana harhaɗa su, ya zama annamimi. Wanda ya zo cikin Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, mujallal na 3, shafi na 156, ya ce i'lam anna namimata innama tutlaqu fil aksar ala man yanimma qawla al-ghairi ila al-maqul fihi, kama taqulu fulanu yatakallamu fika bi kaza. Annamimi shine wanda zai ɗauki magana ya kai ma wani. Wa laysat an-namimatu makhsusa bi hadha, bal haddun namima kashfu ma yukrafu kashfuhu. Don haka idan aka ce annamimanci ba ɗaukan labari kaɗai ba ne, bankaɗo abin da shari'a ta hana a bankaɗo shi ma annamimanci ne, wanda kuma ya samu bayanin magabata da dama a kai. Abu na shida wato shine cewar akwai yanayi wanda shari'a ta halatta. Wannan yanayi da shari'a ta halatta game da tonon asirin mutum, wanda shine idan laifin nasa bai takaita ga kanshi ba. Ya zo cikin bayanin al-Usaimin, yana Sharhul Arba'in Nawawiyya, juz'i na farko, shafi na 172. Walakin as-satru la yakunu mahmudan illa idza kana fihi maslaha. Rufe asirin mai laifi yana iya zama sunnar Manzon Allah ta inda akwai maslaha a cikinsa. Wala ya tabammanu mafsada, babu mafsada, babu barna a ciki. Idan aka ce wannan almujrim mai laifi ne, mutum ne yana laifi, yana kashe mutane amma a ɓoye, kai sai Allah ya nuna maka shi, kaga ta'adi yake ma al'umma, ba tsakaninsa ne da Allah ba. To akwai bambanci tsakanin mutumin da zaka gan shi yana zina, wannan laifinsa tsakanin shi da Allah ne, wanda zai kasance yana shan giya, wannan tsakaninsa da Allah ne. Amma wannan kisan mutane yake da makami, kaga yana ta'adi ma al'umma. Kaga kenan ba ma tsakanin shi da al'umma ba, al'umma kanta da Allah ba, al'umma kanta yana mata barna. Iza ajrama, al-Usaimin ne ce la nasturu alaihi, wannan haramun ne karfa mar asiri. Kaga ana magana ne akan mutumin da yake laifi tsakaninsa da Allah, amma wanda barnarsa ta sha, akwai buƙatar mutum ya gane wani laifi ne aka ce haramun ne ka tono game da laifuka da mutane suke aikata, wanda shine ya shafi tsakanin mutum da mahaliccinsa. Amma abin da ya shafi fasadi, wannan ba laifi ba ne. Al-Imam Mubarakfuri ya yi sharhi a kansa a littafin Tuhfatul Ahwazi, yana mujallar na 8, shafi na 215. Wa amma sitrul matlub ilaihi fal muradu bihi as-sitru ala zawil hay'ati wa nahwihim. Abinda malamai suka ce, idan ka ga mutum yana aikata laifi, wannan mutumin duniya bata san yana yi ba, bai shahara ba, kaga asirinsa a rufe kenan yake. Fa amma al-ma'ruf bidhalika fa yustahabbu Allah yustaru alai. Mutumin da dama an san shi mai barna ne, shi wannan ba a rufe asirinsa. Haka kuma mutumin da yake ta'adi ma al'umma, shi wannan ba a rufe asirinsa. Li'anna sitra ala hadha yutmi'uhu fil idha'i wal fasadi.
Mutum ne ya zama aikinsa shine kisan mutane, kuma yana yin kisan nan a ɓoye, babu wanda ya sani. Kai sai Allah ya nuna maka shi. Idan baka faɗa ba, ba mamaki gobe kai ne ma za a kashe. So kenan rufe asirinsa ƙara ɓarna ne ga al'umma, ba wai kariya gare su ba. Saboda haka ana la'akari da maslaha da kuma la'akari da ainihin laifin da mutum yake aikatawa kafin a ce tonan asirinsa yana zama laifi ko a'a. Ta ce hadha kulluhu fi satri ma'asiya waqa'at wa inqadat, amma ma'asiyatu ra'aha alaihi wa huwa ba'du mutalabbisun biha fatajibu al-mubadara bi inkariha alai. Idan ka samu mutum yana aikata laifi, wannan laifin ya zama tsakaninsa ne da Allah subhanahu wa ta'ala, ba shakka shari'a ta kwadaitar ka rufa mara asiri. Akwai hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya rufe asirin musulmi, Allah zai rufa mara asiri duniya da lahira. Ana nufin mutumin da ba a san shi ba, wannan malami ne, babu wanda zai ce ya san wannan malami, za a yi tsammanin zai yi kaza, amma kai sai Allah ya nuna maka inda ya gaza, ga inda malam yake wani laifi, to wajibi ne ka rufe asiri kar wani ya sani. Amma mutum ya zamanto fasiki ne mai fasadi, ya shahara ta wajen fasadi din, kowa ya sani, to wannan rufe asirinsa wato ba alheri ba ne ga al'umma. Wanda ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyya, mujallar na 28, Majmu'u Fatawa, shafi na 217. Abu na ƙarshe, cewa da aka yi tonon asiri haramun ne bai kawar da wajibcin nasiha ba. Misali, ka tarar da mutum yana aikata wani laifi, kai kana da hujja mutumin nan mai laifi ne, ma shari'a ta kwadaitar da kai kar ka fallashe shi, to ba wai shiru kawai za ka yi ba, kuma sai ka mar nasiha. Wajibi ne kamar nasiha. Wannan ya zo cikin bayanin Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 5, shafi na 97. Iza ra'ahu ala qabihin, mutum ne ya tarar da wani yana aikata wani mummunan laifi, falam yuzhirhu linnasi, amma tunda an hana, baka je ka fallashi mutumin ga mutane ba. Walaysa fi hadha ma yaqtadi tarkal inkari alai, da shari'a ta ce kar ka fallashe shi, shari'a bata ce ka ƙyale shi ba. Fi ma bainahu wa bainahu, ya kamata kai mai nasiha mutumin nan, abin da ka gan shi yana aikatawa mara kyau, ba shiru za ka yi ba. Yuhmalu al-amru fi jawaz shahadati alaihi bidhalika ala ma idza ankara alaihi wa nasahahu falam yantahi an qabihihi. Kayi mar nasiha a yau, wane ka daina abin nan da na ga kana yi, wannan laifi naka ba shi da kyau, shari'a ta hana. Bai bari ba, ka sake ganinsa bai bari ba, ka annahu ma'murun bi an yastatira idza waqa minhu shay'un falau tawajjaha ila al-hakimi. Da kai nasiha ga mai laifin nan karo na ɗaya, karo na biyu, karo na uku, ya ki bari. Ibn Hajar ya ce idan ka ɗauki al'amarinsa ka kai ga hukuma ka fallashe shi, a nan baka yi laifi a wajen Allah ba, saboda ya zama almujahir, ya zama almujahir wanda ke alfahari da aikata laifi. Kaga kenan ba tsakaninsa da Allah kaɗai ba ne, tunda kai ka gano ka mai nasiha bai daina ba, ka sake ganowa ka mai nasiha bai daina ba, to kaga a nan ya zan fasiki. Don haka dan ka fallashi wannan baka zan mai laifi ba. Amma laifi guda wanda zaka ga mutum yana aikatawa, al-inkaru fi ma'asiya qad hasala talabbusu biha fa yajibu al-inkaru alai, wa illa rafa'ahu ila al-hakim, wa laysa min al-ghiba al-muharrama bal min an-nasiha al-wajiba. Idan ka yi nasiha ga mutumin da ke aikata laifi bai daina ba, sai ka ɗauki al'amarinsa ka kai gaban hukuma, a nan ba ka da laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma baka ci namansa ba, ba a cewa ka yi giba, kana ƙarƙashin babin nasiha, gyara ga al'umma gaba ɗayanta. Ka fara ƙoƙarin gyara gare shi shi kaɗai ya ƙi yadda, ɓarnarsa ko za ta yaɗu, saboda ka sai ka ɗaga al'amarinsa ka kai gaban hukuma, wanda wannan shine aikin Hizba. Malamai suna cewa wannan bai saba ma ka'ida ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗinsa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure. Akwai wanda ya rubuta tambaya yana cewa menene hukuncin weather forecast? Shine mutanen da ke harsashen yanayi, a ce za a yi ruwa gobe ko sati mai zuwa. To malamai na cewa weather forecast ba laifi ba ne, saboda ana dogara da sababi, wato ana dogaro da sababi, ba kamar bokanci ba ne. Ana dogaro da sababi saboda iska ta kada daga gabas ta yi kudu ko wani abu, sai a ce ai alamar Kaza ne, da haka ake gane za a samu ruwa ko a'a, ko kuma ta canjin zafi da kadawar iska, duk suna an dogara ne da wani sababi kafin a ce za a yi ruwan ko ba za a yi ruwa ba. Amma duk da haka, wannan yana Fatawar Lajna, mujallar 8, shafi na 322. Duk da haka malamai suna cewa kada ka yadda zuciyarka ta kudurta abin da mutane ke faɗa na harsashen abin da zai auku. In sun faɗa kaji, amma kar ya zauna a zuciyarka, domin idan ya zauna a zuciyarka za a wayi gari kana gaskanta wannan abin ko da kuwa babu hujja a kansa. Saboda haka yasa kar ka sake zuciyarka ta kudurta dan adam zai ce ma za a yi ruwa gobe. Kar ka sake zuciyarka ta kudurta wannan. Ba a ce ka karyata shi ba, saboda dogaro da sababi ya halatta mishi, amma kuma kar ka yi imani da wannan a zuciyarka imanan jaziman, wanda yana iya lahani ma aqidarka, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah a Majmu'u Fatawa, mujallar na 35, shafi na 166 har zuwa shafi na 91. Yana Fatawa Bin Baz, mujallar 8, shafi na 89. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.